Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallo ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Tare da ni a shirin na yau, Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, sai kuma Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abin da za mu duba a taskata mu a yau, bayan da ci gaba da fuskantar ƙalubale na matsalolin tsaro da irin mawuyacin halin da al'umma, musamman manoma, ke fuskanta, ƙididdiga ta cikin gida da ƙasashen waje na ta nuna cewar annobar nan ta cutar COVID-19 na ci gaba da yi wa tattalin arziki lahani a Najeriya, kuma zai iya kawo yunwa a cikin ƙasa domin manoma ba su iya zuwa noma, ko dai saboda cutar tana ci gaba da bazuwa cikin al'umma, ko kuma 'yan ta'adda masu hana al'umma zama lafiya suna hana manoma zuwa gonakinsu. A waɗansu lokuta ma suna neman sai an biya su haraji kafin a je gona. Za mu yi nazari akan halin da ake ciki dangane da canisawan nan su guda 16 da aka kama a jihar Zamfara, wanda ake wa zargin cewa suna haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kuma suna da manyan makamai da suka tattara, a daidai lokacin da al'ummar yankin Zamfara suke kuka da ana satan mutane, ana kashe su, kuma ana amfani da manyan manyan makamai. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta kashi na biyu na Idon Mikiya. Malam Nasiru, ka karanta bayanin nan da ƙididdiga take nunawa cewa cutar nan ta COVID-19 tana yin ƙarfi a duniya baki ɗaya, inda Najeriya an samu sama da mutane 25,000 sun kamu da wannan cutar, yayin da a duniya baki ɗaya sama da miliyan 10 na al'ummar duniya suke fama da wannan cutar. Wato bayan raɗaɗinta da bazuwarta da halaka mutanen da take yi, ta sanya karayar tattalin arziki ga al'umma. Yanzu noma yana neman gagara, ana hango cewar yunwa za ta iya shigowa cikin Najeriya idan ba waɗansu matakai aka ɗauka na gaggawa na shawo kan matsalar nan ta hanyar noma da kuma adana albarkatun noma domin ko da an shiga wani hali na wani yasu. Me kake ganin ya kamata Najeriya ta yi a yanzu bayan yaƙi da bazuwar wannan ciwon, wanda yanzu an ga cewa kusan ƙaruwa yake a cikin Najeriya kamar yadda yake ƙaruwa a cikin duniya baki ɗaya, inda muka ganin cewa akwai yiwuwar a ba shugaba Muhammadu Buhari shawara cewa a sake rufe kafar ruf kamar yadda aka rufe ta a wancan karo na farko aka shiga wani hali? Amma kuma rufe ƙasar a cikin wannan yanayi kuma zai yi wahalar gaske, domin al'umma ba su da abun yi, ba su da sana'a, ba su da abinci. Gwamnati nan kuma ba za ta iya ba su abincin da zai iya hana su su fito ba. Wani irin tsaka mai wuya ne kake ganin aka shiga da kuma mafita?
To, a yanzu dai maganan nan da muke, 'yan sa'o'i kaɗan ne suka rage wanda duk bai shuka ba ta bana, musamman a arewa maso yamma da arewa maso gabas, to sai dai ya mance kuma ya bari sai baɗi, domin lokaci ya fara ƙurewa. To kaga wannan yankunan, musamman yankin arewa maso yamma, inda 'yan ta'addan nan 'yan bindiga suke zagarabtansu a cikin dazuzzuka, suna hana mutane fitowa gona. Kuma yawa-yawan abincin da ake noma a ƙasar nan tun daga jihar Niger abin da ya taho ya tafi su jihar Kaduna, Katsina da sauransu har zuwa Zamfara, to nan da Sokoto nan ake noma abinci mai tarin yawa a ƙasar nan. Kada ka mance a kan iyakokin ƙasar nan inda da ake shigo da wasu abincin kuma a rufe yake har yanzu. Saboda haka ko shakka babu waɗannan masana sun yi hangen nesa Da suka ce watakila za a iya samun wata yunwa nan gaba idan ba a yi wani abu na cikin gaggawa ba. Kuma sake dawo da wannan rufe ƙasa, to ya kamata a ce mun koyi wani darasi da rufe ta da aka yi na farko ya jawo. Abubuwan da suka faru a lokacin suna da yawa. Kuma bayan an buɗe ɗin nan, mutane ba sa bin ƙa'idojin da gwamnati ta shimfiɗa. Za ka yi yawo a garin duk wasu garuruwa na Najeriya yanzu, da wuya ka ga mutane na tafiya da takunkumin nan a fuskokinsu. Da wuya ka ga a wasu wuraren ana wanke hannuwa, ana kuma ci gaba da gwamatsuwa kamar ma ba a yi wani abu ba. To ire-iren wannan abun shine abin da ya faru, kuma ya kamata a ce gwamnati ta samo wata hanya da za a yi yanda aka tsawwala wa mutane a wancan lokacin, to ya kamata wannan karan a san yanda za a sassauta ba tare da kuma an jawo wannan ciwo ya ƙara yaɗuwa kamar yadda muka ga ya yaɗu ba. Yanzu kam ba a taɓa samun yaɗuwarsa kamar wannan karan ba a duniya da Najeriya baki ɗaya. Wataƙila lokacin warkewa ne ya zo, dama sun ce idan lokacin da zai warke ya zo yakan tashi sama, sannan sai ya sauko ya sauko sai ya mutu gaba ɗaya.
To amma Malam Nasiru, ko ya tashi sama, in ba maganin shi ake ɗauka ba, in ba matakai na ba da tazara, na rufe hanci da bakin za a shiga taro, na wanke hannu da sauran ake ba, ai ciwon nan ba sauka zai yi ba ko?
Eh, to tashin ma da ya yanzu mutane da yawa na ganin saboda yanzu an sami ƙarin kayayyakin aiki na gwaji. Farko farkon shigowarsa gaskiya babu kayayyakin gwaji, saboda haka ba za a san mutanen da suke da shi ba. Wataƙila tun a lokacin ma akwai mutane ire-iren waɗannan masu yawa a Najeriya da suke da irin wannan ciwon. Amma duk da haka, kamar yadda ka faɗa, abu ne mai mahimmanci cewa irin ƙa'idojin da gwamnati ta shimfiɗa na tabbatar da cewa an sauko da ciwon, to an yi su domin a rigakafi aka ce ya fi magani. Ya fi magani arha in aka ce an yi rigakafi, domin idan aka riga aka kamu to maganin yana da tsada.
El Faruk, a daidai lokacin da muke naɗa wannan shiri, ana sa ran kwamitin da shugaba Buhari ya kafa domin yaƙi da wannan ciwon ƙarƙashin jagorancin sakataren gwamnatin shi Boss Mustapha za a sake wata ganawa domin a duba yiwuwar ko dai a rufe Najeriya gaba ɗaya a koma irin tsarin baya da aka yi, ko a hito da wani matsayi ko wasu matakai da za a ɗauka domin bazuwar da ciwon nan yake yi da izgilancin da 'yan Najeriya suke yi masa, ko gani-gani da ake mishi kamar ba zai yi wani lahani ba, duk da an ga ɗaruruwan da ya kashe ma a cikin Najeriya. Wannan ya baiwa kwamitin damuwa cewar ana yi wa abun riƙon sakainar kashi, kuma bazuwar ciwon da halaka al'umma hakki ne na gwamnati ta kare shi. Shin a yanayin da al'umma gwamnati ba ta iya ci da su, gwamnati ba ta iya kula da bukatunsu na yau da kullum kamar yadda muke ganin waɗansu ƙasashe na duniya suke yi, ya za a yi a rufe Najeriya, a rufe ta ruf kamar yadda aka yi a karon farko?
To bari mu auna lokacin da aka bar ƙasar sakaka da kuma lokacin da aka rufe da kuma lokacin da aka sake buɗewa. A lokacin da aka rufe ƙasar an samu ƙaruwar cutar duk da ana kulle. Alƙalima sun ta nunawa hukumar ana ta ma zargin ya za a ce an rufe mutane kuma alƙalima na ta ƙara ƙaruwa. Wannan kenan. An kuma ɗauki matakai a lokacin na kullen, na farko na samar da abinci ga marasa ƙarfi da kuma hutar da ma'aikata ƙanana da barin manyan ma'aikata daga mataki na 14 su je gurin aiki a matakin farko kenan da aka ɗauki waɗancan matakai. Sai aka gano kuma akwai badakaloli da ake fuskanta irin na jami'an tsaro na karɓan hanci da ba wasu dama su wuce su yi kasuwancin su, musamman 'yan mota da ake hana su zirga-zirgar jihohi. Mun gani a jihar Kaduna, mun gani a jihar Sokoto da ma Abuja babban birnin tarayya. Na biyu, aka zo aka saki ƙasar, aka sake samun ci gaba da hauhawar cutan, kuma an ɗauki matakai na cewa za a ci gaba da ba da tazara da sa takunkumi da kuma rage tarika, duk da haka cutar tana ta sake hauhawa. To me aka yi daidai a baya da kuma me aka yi ba daidai ba da ya hana cutar a watan mutuwa? An ɗauki matakai a hukumance na samar da wato magani ma daga ƙasar Madagascar, wanda har yanzu ba a faɗa wa 'yan Najeriya bahasi akan tasirin maganin ko rashinsa ba. Sannan kuma akwai canisawa mutum 16 su ma da aka kawo su a wani lokaci can.
Su ma ba a san tasirin aikinsu na taimakawa wannan ɓangare na lafiya da samarwa cutar corona ba sauƙi ba. To bari mu ɗauki ƙasa kamar Ghana da take kusa da Najeriya, irin matakan da ta ɗauka na saurin gwaje-gwaje. Ƙasar Ghana ta gwada mutane waɗanda ake ƙoƙarin a gano ko suna ɗauke da cutar ko babu sama da mutum 250. Najeriya ko har yanzu ba a kai mutum 150 ba waɗanda aka gwada. Amma a ƙasar Ghana mutum 111 da 112 ne aka samu waɗanda suka mutu. A Najeriya sama da mutum 500 aka samu waɗanda suka mutu ɗauke da wannan cuta ta coronavirus. To sai a gano cewa me ya haddasa Najeriya take da ƙarancin kayan gwaje-gwaje. An ji wani lokaci da hanshakin mai kuɗi a ƙasar China da ake kira Jack Ma ya turo da tallafin kayan gwaje-gwajen nan, kuma gwamnatin Najeriya ta cire maƙudan kuɗaɗe. Farko kasafin kuɗi da aka fara cirewa cikin biliyan 15 bayan tallafi da hamshakan masu kuɗin Najeriya suka ba da domin yaƙi da wannan cutan, an cire biliyan 10 an kai jihar Lagos, aka ba da biliyan 5 aka fara kasaftawa. Bayan kuɗaɗe da aka ba da da kuma tallafin abinci na farko da aka bayyana tan 70,000 da shugaban ƙasa ya ce a fitar, da kuma tireloli na shinkafa 150 da shugaban ƙasa ya ce a fitar. A yau inda zaka zagaya, ya kamata a ce an kai wani makura da ya kamata a ce cutar nan ta ma bar Najeriya in ma bari ne, saboda matakan da aka ɗauka a gwamnatance.
Ya, amma a gwamnatance ne su al'umma ba su ba da haɗin kan da gwamnatin ke so domin a yi nasara.
To ana zargin ai su kansu ma waɗanda aka sa su yi aikin ba sa yin yadda ya kamata. Nan nake maganan cewa wasu jami'an suna ba bori kai yana hawa. Idan mai mota ya zo sukan ba da ɗan wani toshiya su bashi ya wuce. Kaga an hana zirga-zirgar jiha da jiha, sun bari ana yi. Jihar Kaduna ta ce a cikin kwana 2 ta samu kusan miliyan 2. A miliyan 2 4,000 ne kawai babu a ciki abin da ta samu. Kamar irin waɗannan mutane da suka ƙetare dokan kullen tsakanin jiha daga haraji da kuma waɗanda suka gaza sa takunkumi. To a cikin kuma wannan kullen da aka yi na kwanakin baya an samu hauhawar fyaɗe ga ƙananan yara da ya yawaita. To kaga duka sai a ƙara duba irin girman illan. A kwanan nan gwamnan jihar Kaduna ya yi wani taron manema labarai ta kafar bidiyo da ake yi, inda ya bayyana cewa a cikin kwanakin baya an samu hauhawar fyaɗe. A don haka yana ba da shawara a cikin dokokin da za a yi na fyaɗe ya zamana akwai dandaka a ciki. To kaga ya kamata ya zamana cewa duka irin waɗannan abubuwan kafin a kai wa shugaban ƙasa rahoto a gano me aka yi daidai, me aka yi ba daidai ba. Sannan kuma sake rufe ƙasan zai iya sake sa mutane cikin baƙar wahala tun da matakan da aka ɗauka na farko ba su yi tasiri ba.
Muhammad Ishaq Usman, idan rufe ƙasar ba shi ne mafi a'ala ba, su kuma al'umma suna yin biris da duk wasu ƙa'idoji da aka shimfiɗa, ko dai da haɗin kan jami'an tsaro da ake ba hanci, ko da haɗin kan su jami'an kiwon lafiya da ba su ba da ɗoki ko kai ga waɗanda ke buƙatar taimakon su a sanda aka neme su, ko dai waɗansu dalilai. Shin ya za a yi kenan tun da ciwon nan dai ba zai daina bazuwa ba sai lokacin da aka ɗauki matakan kare kai kamar yadda ƙwararru masana sha'anin ilimi suka tsara cewa a kiyaye?
To ai Umar, idan muka ɗauki wato yi ma doka karan tsaye ko tarnaƙi a ɓangaren coronavirus, wato kusan ba ma wai jami'an tsaro ba ne ko kuma mutanen gari ko kuma ma kowaye a ciki. Kusan zaka ce kusan kowa ya kusan tsinci kansa a cikin wannan hali. Misali yanzu ka ɗauki ɓangaren malaman addini, kowa ya san matsayin misali annoba a addinance, kuma kowa ya san matsayin bin doka a addinance, kuma malaman nan suna yin wa'azi, kuma gwamnati ta fitar da ƙa'idoji da dokoki da za a bi na haɗuwan nan. Amma yanzu kusan duk inda ka je mutane za su yi sallah yadda ka san yadda ake sallah ta da kafin cutar coronavirus, har yanzu haka ake yi. Amma da doka da gwamnati ta shimfiɗa, misali ta ce duk inda za a yi a ɗan raba a samu tazara. Kaga duk irin waɗannan wasu matakai ne da za su nuna maka cewa in kunne ya ji jiki ya tsira. Sannan kuma kamata ya yi misali a ɓangaren wato malaman addinin har ila yau su tsaya duk hudubobinsu su ƙare kan yadda za a sa takunkumin nan da yadda za a bi dokan nan da masana harkokin dokokin lafiya suka shimfiɗa. Wannan a ɓangaren addini kenan. Haka jam'iyyun siyasa da kullum idan aka ce lokacin zaɓe ya zo za ga sun yi zarya, ga kaɗe-kaɗe, ga shirye-shirye gidajen rediyo da talabijin, kamar da gaske za mu ba ku wuta da ruwa da abin nan. To ga corona ya zo, babu wata jam'iyyar siyasa A ƙasar nan guda ɗaya da ta tashi yau ta fito ta ɗaga tutarta ta ce to mu kuma ga ajandan mu da muka fitar, ga tsarin da za mu bi akan yaƙar corona, kai mabiyanmu ku zo ga yadda za mu yaƙi corona nan. To Umar, duk idan ka duba haka abin yake tafiya kusan a kowane ɓangare. Shi sa yaƙar wannan abu zai yi matuƙar wato ainihin wahala. Saboda me? Saboda ɗan Najeriya baya son ya bi doka irin yadda aka ce. Sannan su kuma waɗanda ya kamata a ce sun ƙarfafa doka an shimfiɗa ta tafi daidai, su ma kuma ba su da kishin ganin yin hakan. Wato ainihin mutane sun saurari abin da suke abin da ɓangaren masu mulki da ɓangaren malaman addini da kuma ɓangaren duk wasu wanda suke da bakin faɗa aji.
Malam Nasiru, wata babban masifa shine maganar matsalar tsaro. Ga yadda muke samun bayanai daga arewa maso yamma alal misali, domin za a ga kamar matsalar Borno har ma jama'a an ma saba da ta'addancin 'yan ƙungiyar Boko Haram. Wato in ma ana kai ana kwanton ɓauna ana halaka mutane, sai ga kamar labarai ma ya ragu akan ɓarnar da ake yi. Amma yanzu arewa maso yamma da nan ne abin ke cikin ganiyarsa na cewa ana shigowa ana harbe ƙauyawa, ana hana su zuwa gona, ana bindige su. Ƙananan hukumomi tun daga Kaduna, in ka duba kamar su Birnin Gwari da jihar Neja da ɓangarori na jihar Katsina, manoma suna nan matasa da ƙarfinsu da ta ba iya zuwa noma don an kakkashe kusan 'yan gudun hijira ma mutane sun ma kwashe daga garuruwansu da ke iyakokin nan sun nausa cikin jihohin. Shin inda ke da wannan lalura ta yunwa da rashin abinci da rashin noma da kashe-kashe, me za a yi a ce corona za a iya kare kai da ita, tunda 'yan gudun hijira ma ba su da wuraren da za su ma zauna, balantana a ce ba har za su iya ba junansu tazara domin a yaƙi ba zuwa da wannan ciwo?
'Yan kwanakin nan waɗannan wuraren da ka zana har yanzu ana nan ana ɗaukan mutane, ana kashe mutane. Ko bai fi kwana 3 ba da suka wuce a wani gari wai shi unguwar Yabo a cikin jihar Zamfara, ai an je an kashe mutane. Da aka kashe mutane wajen 21 a gurin, sai 'yan sanda suka fito suka ce ai mutum 10 ne. To ire-iren wannan abubuwan ba su ya kamata a ce ana ji ba. Kuma wannan mutane ne fa da kamar yadda ka zana a shimfiɗan wannan shiri ba sa ma iya fita zuwa gonakinsu. Kuma waɗanda aka kora daga garuruwansu babu ma inda za su je su zauna su tsuguna ko su sa jikinsu su kwanta.
Na ma ji wata tsohuwa tana magana daga yankin Batsari inda take cewar ba su da dabbobi, ba su da abinci, kaji ma 'yan ta'adda in suka shigo kajin ƙauyuka ma suke tattarawa bayan sun yi wa mata fyaɗe sun harbe mazajensu da sauransu kuma su kwashe kaji. Wato matsanancin ɓarnar ta ta'azzara cewar rayuwar mutane yanzu wato an ma jira an sadakar, ba su ma sa ran maganar jami'an tsaro, tunda kwanan nan ne muka ji an kai jirage guda 10 suna aiki a yankin Katsina wanda zai kula da duk waɗannan ɓangarorin. Amma ba mu ji lugudan wutar ba, mu ga hotuna da ɓarnar da aka yi 'yan ta'addan nan ba, kuma an ce an san guraren da suke, ƙauyawan nan sun san guraren, kuma waɗansu su ma an ma san su, amma a ce kuma ba a ga irin tasirin kai waɗannan jiragen ba a yanzu. Wannan abun shi ya fi ƙarawa ta da mutanen Batsari da sauran ƙauyukan da ke wuraren hankali, kamar yadda suke aiko mana saƙonni ta fayafen bidiyo da koke-koken da suke yi, mata da yara suna cikin mawuyacin hali.
To ai mun sha faɗa a nan cewa su wannan fa ma'aikatan tsaro yawanci a jarida da talabijin suke gudanar da wannan yaƙin, ba a zahiri suke yin sa ba. Tunda in a zahiri suke yi, mutanen nan na Batsari da Jibiya da sauran wurare da muke ta faɗa kullum, ai suna buƙatar wannan ɗaukin fiye da kowa. Saboda me? Saboda su riƙa zuwa gonakinsu. Mutanen nan ba ma wai inda za su kwanta suka rasa, sun rasa ba, a'a, hatta gonakinsu ake bin su, mutum na noma a je a kashe shi. To, wato ba ma a son kome na ci gaba ko na rayuwa ma ya faru ga waɗannan mutane. Kuma akwai gwamnati, an zira ido ana kallon mutanen nan, an ce za a yi wani abu, har yanzu ba a yi ba. Ya kamata a ce irin wannan doka da shugaban ƙasa ya bayar ba za a yi awa 72 ba sai an aiwatar da ita. To amma shiru kake ji kamar an shuka dusa.
El Faruk, mu shiga maganar 'yan Canisawan nan su 16 da aka kama a Zamfara da manyan-manyan makamai suna haƙar ma'adinai haramtaccen hanya don ba su da izini, gwamnati ta haramta amma sun ci gaba da yi.
Irin su an same su a kudu maso yammacin Najeriya, wuraren jihar Osun da sauransu, su ma an kama su da irin wannan laifuffuka. Amma kawo yanzu da ake magana ba mu ji bayani ko mataki da ake ɗauka na tabbatar da an hukunta su ba. Domin in ma akwai 'yan China ga wuri, an fi tsammanin 'yan ta'adda su za su sata domin su ke da kuɗi, ba talakan arewacin Najeriya da ke noma ba.
To dama kuma kamar matsaloli da ake fama da su na tsaro a jihar watan Zamfara da ma makwabtanta kamar Katsina da Sokoto da kuma wato Kaduna, ana alakanta su da irin ma'adanan da ke kwance a waɗannan yanki da ya sa su 'yan ta'addan suke kai goro su kai mari domin hana 'yan yankin ma haƙan ma'adanai. An ji a wasu lokuta a baya a Zamfara akan haƙo ma'adanai har ya zamana an samu wata sabuwar cuta da take ɓulla sakamakon haƙan ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba ga al'umma garin. To sai ya zamana waɗannan Canisawa sun je sun mallake wannan guri, kuma har ya zamana su ma sun samu makami walau na kare kansu ko kuma walau na ma ba wa 'yan ta'addan su ci gaba da yi wa jami'ai ko jama'a barazana. Kaga waɗannan matsaloli ne wadda ya kamata tun farko gwamnati ta daƙile. Idan muka ɗauki irin matakai da ya kamata a ɗauka, ai gwamnatin Najeriya ta yi alkawarin haƙo ma'adanai. Me yasa ba a yi shirya haƙo ma'adanan nan ta hanyar hukuma ko a hukumance ba domin ya zamana ya amfanar da gwamnati? Aka bari wasu tsiraru waɗanda ba za su amfanar da ƙasa ba suna sace waɗannan ma'adanai. Kaga ya kamata tun farko a ɗauki mataki akan irin waɗannan. Ana zargin kamata ya a ce waɗannan ɓarayi Canisawan suke sata ba al'umma ba. To kaga wannan ya nuna cewa zargin haɗin kai tsakanin waɗannan baƙi da 'yan gari ko kuma da gurɓatattun 'yan gari ya haddasa karkashe al'umma. To kaga yanzu ya rage wa gwamnati ta ɗauki mataki. Babban abin da ya bani ma mamaki shine waɗannan waɗanda aka kama da makamai da kuma laifin yi wa ƙasa zagon ƙasa, domin haƙan ma'adanan ƙasa yana ɗaya daga cikin tattalin arzikin ƙasa, sace shi ko yi wa ƙasa zagon ƙasa ne. Aka tashi baje kolin su zaune suke a kujera ba kamar yadda aka saba gabatar da 'yan ta'adda ba. In za a gabatar da ɗan ta'adda ɗan Najeriya, za ka ga a ƙasa ake gurfanar da shi, hannun shi sanye da ankwa, amma babu ɗayansa da aka sa ma ankwa a cikin wannan gabatarwa. Ya nuna ma al'umma cewa akwai yiwuwar ma waɗannan ɓarayin su kansu 'yan lele ne. An dai nuna kawai za a yi hoto ne a kawai nuna ma mutane abin da suka ji suka gani ko suka yi ƙorafi, daga bisani a sake su ta bayan fage. Amma ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan lalura, domin aka ci gaba da bari za a ci gaba da haƙan ma'adanan ƙasa, a kuma ci gaba da shigo da makamai ta ɓarauniyar hanya, a kuma fitar da ma'adanan ta ɓarauniyar hanya. Najeriya kuma tattalin arzikinta ya ci gaba da durkushewa. Shine ya haddasa koke-koken da 'yan yankin ke ciki, ba a barin su yi noma, haƙan ma'adanan ma da ka'idar da rashin ka'ida ba a barin su yi ta.
Muhammad A. Usman, in muka dubi tarihin wannan ta'addanci da ake yi, ya faru asali ne tun kafin a yi magana ma 'yan China suna wata sana'a haramtacciya. Amma wasu ƙwararru suna cewa ai babu mamaki ko da yake ba a fara danganta su da wannan ɓarnar ba, aƙalla su masu cin moriyar ɓarnar ne a yanzu, ko dai su ke ba da tallafi ana ƙara uzura shi domin su samu haƙar arziki ba bisa ƙa'ida ba, ba tare da an tsangwame su ba. Domin in ba haka ba, to me yasa har yanzu ba mu taɓa jin an kama ɗan China ba? Shi don su 'yan China suna da makamai ne, ko a wani haɗin kai ne suke da 'yan ta'addan nan? Ko in haka ne, me yasa ba a bar 'yan Najeriya su riƙa makaman ba idan riƙa makami zai hana 'yan ta'adda kai samame a kan waɗansu al'umma?
To, Umar, duk inda ma'adini yake a duniya, na lu'ulu'u ne, zinare ne, man fetur ne da sauransu, abu ne da yake tafiya da wani abu da ake kiransa kamar la'ana. Ma'ana wani abu da zai zama akasin yadda ake ganin yadda duk ɗan adam yake ganin dukiya. Misali, babban misali a nan shine ka ɗauki Congo, Congo Kinshasa. Congo Kinshasa tana daga cikin ƙasashen da tafi kowace ƙasa arziki a duniya, amma saboda Allah ya azurta ta da irin wannan ma'adini na ma'adinai kala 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 wanda duniya take buƙatar su, shine sir ummul aba'isin da yasa Congo bata taɓa zama lafiya ba. Sannan kafin mu zo kan Zamfara, mu koma tarihin man fetur na Najeriya. Sir Ahmadu Bello, tun lokacin da aka gano man fetur ya tambayi yadda al'amura suke, ya samu cikakken masaniya a kansa. Ai ya yi hasashen cewa idan ba a tsaya aka kiyaye muhalli ba a wannan lokaci, aka ɗauki matakin yadda za a kare waɗanda aka zo aka samu kafin man feturin, to ba shakka abin zai kai ga zub da jini. To mun ga irin yadda aka samu 'yan ta'adda a Niger Delta, wanda kusan sai da suka so su tsaye da ƙasar cak a lokuta daban-daban. Sannan ana cikin wannan A wannan lokacin ana hasashen dama cewa ko taswira ka duba akwai wannan ma'adini na zinari a Zamfara. Saboda haka mutane sun masana harkar tarihi sun yi ta hasashen cewa idan fa za a zo kan waɗannan ma'adinai, to dole ne a tsaya a nutsu a bi doka wajen haƙo su yadda ya kamata. Idan gwamnati bata sa hannu a kai ba, to ba shakka mutanen gurin su za su ɗanɗana kuɗarsu. In banda haka, ya za a ce mutum ya zo daga China yana wannan? Abin da ake cewa a nan shine su kansu 'yan China yaran wasu ne, kuma ka san ba a cin gari sai da ɗan gari. Ana ganin akwai hannun wasu manyan masu faɗa a ji a ƙasar nan wanda su suke morar wannan sana'a ta abin nan, su kansu 'yan China wato yaran su ne, shi yasa suka zama ba za su iya taɓuwa ba.
Malam Nasiru, ko shi yasa ake hasashen kila 'yan China ɗin nan ba za su iya fuskantar shari'a ba, za a yi wata ƙumbiya ƙumbiyar da za a hana su shiga hannun shari'a domin a musu hukunci mai tsanani bisa ga irin tsananin laifin da ake zargin sun tafka?
To, ina ganin haya ma aka ɗauko su, saboda kowa ya san ƙasar China dai ba sa yarda da cin hanci a ƙasarsu, ba sa yarda da fasa ƙwauri, ba sa yarda da komai. Amma ɗan China idan ya fito daga China ya fi kowa irin wannan abubuwan, sun fi kowa iya wannan abun. Gajeren misali shine bara akwai ita 'yar mai kamfanin Huawei, wadda ita ce darakta ta kuɗi ta kamfanin, da aka kama ta a ƙasar Canada da ake zargin tana wani irin walawala da kuɗi a nan Canada ɗin da ƙasar Amurka. To har yanzu tana nan a tsare a hannunsu saboda ire-iren waɗannan abubuwan da suke. Za su yi a ƙasashen waje, amma su ba za su yi a ƙasarsu ba. Kuma wannan ma'adani, kamar yadda El Faruk yake faɗa, gwamnati har ma ma'aikata ta ƙirƙiro ma'aikatar waɗannan ma'adanan. Amma ga alama ba a tsaya an yi abin da ya kamata a yi da waɗannan ma'adanan ba, kamar yadda aka yi da man fetur. Ma'adanan nan za ma su fi man fetur kawo wa Najeriya kuɗi, kuɗin da ake buƙata matuƙa a wajen tafiyar da harkokin gwamnati. Amma me ya faru? An waɗa abin ɗaukan sa kai na kashi, kuma an bar wasu sun zo kawai sun shiga cikin harkar ba tare da an gudanar da shi, an tsara shi yadda ake tsara shi a wasu ƙasashen duniya ba.
To nan za mu dasa aya a taska tamu ta Idon Mikiya kashi na biyu da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo a wannan safiyar. A madadin Malam Nasir Zaharuddin da Umar El Faruk Ahmed da Muhammad Ishaq Usman, Umar Faruk Musa ne ke ce muku barka da safiya. Mu kuma ci gaba da kiyayewa, wanke hannu akai-akai, sa takunkumi idan za a shiga taro, da kuma tabbatar da an ba da tazara tsakanin mutum da mutum domin gujewa kamuwa da cutar COVID-19 da ke ci gaba da bazuwa a cikin Najeriya. Mu huta lafiya.